Gwamnoni da shugabannin ƙasa musulmai. A kwanan nan kwana 2 zuwa 3 na ga muna ta ganin ƙorafe-ƙorafen mutane da cece-kuce akan wani bawan Allah da ya tasa annabinmu a gaba, yana zagin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yanzu mutuncin annabi sallallahu alaihi wa sallama a ƙasar nan ya zama tamkar ruwan dare wajen zubar da mutuncin annabi da cin mutuncin la'ada waje. Yanzu har ya zama ma da ka taɓa mutuncin wani ɗan siyasa ko gwamna, gwara ka taɓa mutuncin annabi sai ka fa zama lafiya. To wannan saƙon ina sakinta ne da kakkausan murya, kuma ku yi haƙuri da duk lafazin da za ku ji na faɗa a cikin wannan bidiyon. Ku gafarce ni a duk abin da ya fito akan abin da ya shafi janibin annabi. Ni na yadda duk abin da zai faru da ni, in ma zan rasa raina ne in rasa, akan na kare annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai wani ana ce mashi Mubarak Bala, da kanshi zan fara, wanda na taɓa jin dogon labari a kansa tun da daɗewa, shekara wajen nawa a baya, akan cewa an samu wani a Kano ya yi tawaye, ya yi bara'a cewa babu Allah. Na ɗauka abin ya wuce ba matsala, tunda an riga an ya kama kanshi ya ci gaba da harkokin shi, bai damu da kowa ba. Sai kwanan nan ake ta screenshot ɗin abubuwan da yake faɗi a shafin sa Mubarak Bala. Daga cikin wasu maganganu, ba ma buƙatan yawan maimaita abubuwa, amma saboda mutane su san cewa muna ne da hujja. Daga cikin maganganun da ya mafi muni akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa cewa a shafinsa babu bambanci tsakanin Annabi TB Joshua, haddasa masa sallallahu alaihi wasallama, na Lagos da Muhammadu, shi kuma Annabi Muhammadin sai ya rage masa daraja ya ce alaihi salam na Saudiya. Gara ma namu na Najeriya baya ta'addanci, kenan Annabi Muhammadu ɗan ta'adda ne. Wannan shine maganarsa da na yi karo da shi na farko. Sai maganar shi na biyu da ya ce, ina ga maganar shi na biyu bai iya hakaito ta ba saboda ta yi muni, da yake cewa sallan da muke yi a banza muke yi, Allah da muke masallan ya kasa azuta mu, ya ba mu cikin talauci. Da haka shi wannan maganar ta Allah, Allah babu shi. Wannan Mubarak Bala ɗin, na farko ina ma jama'a nasiha, mutumin ɗan Kano ne. To shi yasa duk bala'in da ya tunkaro Kano ya haifa a Kano, dan Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba wai wa'inda suka yi zalunci kadai ne in ta zo za su sama ba, har da wanda bai yi ba ya tsaya yana kallo, bai ɗau wani kwakwaran mataki ba. Ina mamakin mutanen da suke masu harkoki ta social media da 'yan ƙungiyoyi na fina-finai da mawaƙa da 'yan siyasa. Idan ka fito ka taɓa ɗaya daga cikinsu, yau bidiyo na za ga yi a kanka kai kaɗai. Misali ne a kaina, ni kaɗai mutane sun yi bidiyo a kaina ban san adadi ba, kawai dan na taɓa ɗan wani wasan Hausa. Amma cikin wa'inda suka yi bidiyo, nawa ne suka yi bidiyo kan mutumin nan da ya zagi Annabi Muhammad? So ake a gaya mana wa'incan ɗin sun fi annabi ne? Idan aka zagi annabi, sai ga wa'inda suke iya fitowa su yi magana 'yan tsiraru ne. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, wa'inda suke yada maganganunsa, don girman Allah ku daina yadawa, don kuna yadawa kuna tallata hajar shi. Saboda idan kun yada ya talla, kun tallata hadan shi, akwai wa'inda za su bibiye shi, kuma na san za su iya communicating da shi. Wani bai da tauhidin da zai iya kare kanshi akan abin da zai iya jiho mashi na tuhu shubha. To kun tallata shi, mutane sun san shi. Ni ban ma san shi ba sai da aka tallata shi. Da Allah ku daina yayata abin da yake faɗi, babu buƙata, in ba lalura ne yake bukatan a ɗauko bayanin kamar yadda ɗauko bayanin na faɗa ba. Wannan kenan. Sannan abu na gaba shine shugabanninmu, musamman an ce yana zaune a Kaduna, yana Kano, ya bar Kano ya dawo Kaduna, don na ji bayanai a kansa, ba sai na ɗauko wannan bayanan kai tsaye ba. Amma hakki ne akan duk gwamnonin nan da suke ta yaƙi da COVID-19. To ga abin da ya fi COVID-19 bala'i.
Ga abin da ya fi COVID-19 bala'i. Kun je kun dage kuna yaƙi da COVID-19, wani ya gefe ya koma gefe yana sarfa ma annabi hashariya. Kun zo kun yi shiru, ba ma wanda yake magana. Yau da shugaban ƙasa wani ya fito ya bidiyo yake ta zagin shi, yau da mun ga an tura SSS sun je sun kamo shi. Amma wannan mutumin ya yi maganganu kan annabi inda ka san ba musulmai a ƙasan nan, inda ka san ba wani musulmi a ƙasan nan. Wannan magana kenan, ban san bidiyon ya tsayi. Sannan matsala ta gaba, ana samun wannan aƙidin ne ta wani guri. Me yasa mutanen nan suke samun wannan aƙidin? Ta ina suke samo shi? Ta hanyar mutum ya zama ɗan boko aƙida, wanda ya haikar rayuwa ya sa a gaba yana sukan masu addini da masu koyar da addini. Daga nan ne ake sa a kaiwa matakin a ce babu Allah. Zan baku misali da mutum ɗaya wanda ake ce mishi Sharifu Al-Muhajir. Wannan shahararren wani marubuci ne da yake cikin intanet da ya shahara wajen sukan sunna da ma'abota sunna. Shi ga abin da ya tofa albarkacin bakinsa wanda yake nuna shi ma ya kama hanyar zama cikakken mulhidi zindiki. Shi ne ya ce, wai me ke damun ku ne? Najeriya fa kasa ce da ta baiwa kowa damar ya zaɓi addinin da ya ga dama. Shin idan ɗaya daga cikinmu ya kufce da'awa ne za mu yi, ya kufce ya bar addinin musulunci kenan, da'awa za mu yi masa mashi ko fatan narkon azaba? Wannan wanne irin salo ne? Sannan a gaban sahabbai an shaƙe wuyan manzon Allah, kuma an jefa shi har an fasa masa shi koshi, ya je ya yi yaƙi, an zub da jinin shi. Shin ba dan yayi haƙuri ba, shin addinin zai zo zuwa gare mu? Mu sau nawa muka zagi addinin wasu muke ce musu arna da sauransu. Wato arnan da muke faɗi kuskure ne a wajen shi, don haka ba arna ba ne, musulmai ne. To shi ma ya kama hanya, ya bi hanyar da wancan ya bi, kuma idan bai ba a hankali ba da sannan zai zo fito shi ma ya faɗa ya ce babu Allah. To don haka kun ga daga wannan hanyar ake fara. Don haka ku gane ka'idar daga wato ainihin wannan hanyar na rena addini da malaman addini da masu karantar da addini, daga nan hanyar ake kaiwa a zaman mulhidi. Sannan sai magana na uku shine akwai wani mara kunyan yaro tantiri ɗan iska, ku yi haƙuri maganganun za ka ga sun yi zafi, da ya fito yana maganan cewa ai wannan Mubarak Bala ɗin ahlus sunna ne. Ya fito yana da wando, daga baya ce yayi bara'a, dan haka a cikin ahlus sunna an zagi wanda suka zagi annabi. Shi wannan yaron tantirin mahaukaci ne, bai san me yake ba. Ku yi haƙuri in kalman yayi zafi, abin ya dame ni ne a rai. Amma ku fahimta cewa yaron nan bai san komai ba, ba abin da ya sa a gaba sai faɗa da sunna da ma'abota kan sunna, ya kasa kuma kare aƙidarsa ta kafirci. Yanzu dan Allah wannan ba hauka ba ne ka fito ka zo kana irin wannan maganganun? Na gode ma Allah da ya sa Allah yake matsan bakinsa yana irin wannan maganganun har mabiyansa su gane cewa wawa ne, daƙiƙi ne, jahili ne, bai san komai ba. Har ka zo ka ce ahlus sunna ne, a ina ahlus sunna sau koyar da irin wannan aƙidar? Duk wani alheri na addini zaka samu sunna su suke koyar da alheri da addini, amma ba abin da kuke sai zaman kashe wando. Ka zo kana cewa wai ahlus sunna ne, kuwa ya mutu ya tashi, ka rasa kuma haukan da zaka yi kullun kai fushinka an taba shehunka, kullun fushinka akan an taba shehunka, sai ka taɓa da mutane, kana zagin mutane. An taɓa mutuncin annabi, maimakon mu haɗa kai da ku mu gane inda matsalar take. Matsalar. Sannan sako na ƙarshe shine zuwa ga ustazai masu karantawa a majalisoci da sauran malamai. Wannan yana nuna mana cewa karantar da tauhidi ya yi rauni a ƙasar nan. Akwai buƙatan a ƙara flashing, a ƙara wato ainihin reviving ɗin tauhidi. Akwai buƙatan a ƙara mai da hankali wajen karantar da tauhidi. Wallahi mu bar sauran littafai, mu ba mu tauhidi muhimmanci. Dan idan ana karanta tauhidi, na rantsi da Allah irin wannan mahaukatan ba za su yi magana ba. Idan ma za su yi magana sai sun ji kunyan su fito su gaya mutane, su buɗe bakin su mai wari su gaya mutane irin wannan maganganun. Ya rage ga gwamnoni akan abin da mutumin nan ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku gaya mana in ku musulmai ne na gaskiya, ku gaya mana wani annabin kuke bi. Wai shin wani annabin kuke bi ne shugabanninmu na Najeriya? Wani annabi ne kuke bi? Annabi Muhammad da mahaifiyarsa Amina, babansa Abdullahi, wanda aka sauka ma Qur'ani, shine annabin ku kuwa? Ko kuwa kuna yi ne addini, kuna rayuwa ne kun ɓoye ne, ku ba addinin kuke ba, kawai kuna nuna cewa ku musulmai ne, kuna bin musuluncin ne kawai dan ku cimma wata manufar ku? Idan musuluncin da gaske kuke, za ku iya kare mutuncin annabinmu.
Idan ba za ku iya kare mutuncin annaba, kowane ɗan iskan ɗan siyasan da zai tsammanin cewa wai za mu iya goya masa baya ko mu nuna yana da mutunci a idan mu kowa ya shi, duk wanda bai fito ya magana akan irin abin da ake annabi da yan hakika da suke zagin annabi, kada wani ɗan iskan ɗan siyasa ya ce wai yana tare da addini wai ya ce mu saurare shi. Duk wanda ya ce yana tare da addini a irin wannan abin da ake ma annabi magana ba, Allah ya tsine masa albarka. Shine kawai. Dan ƙarya yake, ba tare da annabi yake ba. Domin ana tare da annabi ne wajen bashi kariya.